Sai dai abin da yake wajibi mutane su sani, tawakkuli daban, tawakkul daban. Ittikal da tawakkul su lalaci ne. Tawakkul shi ake so kai, amma gakkai ittikal, gakkai tawakkul, ka dogara ga wani, ka dogara ga wani abu. Tawakkul bai hana al'akhadhu bil asbabi, riƙon sababi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da musulmin duniya baki ɗai, fa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kaga abin da Allah ya ce, fa'iddu lahum, ku yi masu tanadi. Su suwa? Kafirai. Ku yi musu tanadi. ‘Yan ta'adda, ku yi musu tanadi. ‘Yan bindiga, ku yi musu tanadi. Duk wani ɗan ta'adda ku yi mai tanadi. Mastata'tum min quwwa, duk abin da kuka samu dama na ƙarfi. Ala innal quwwata ramyu. Me a ƙarfi? Harbi shi a ƙarfi. Don an hurci lokacin da ƙarhin takobi yake amfani, ƙarhin takobi ɗan amfanin shi yanzu ɗan kaɗan ne. Sai ɗan ƙaramin ɗan ta'adda shi ɗai takobi da adda ka magani da gora. Eh? Da kibiya, da mashi, da adda, takobi, gora, barandami, duk waɗanga 'yan ƙananan 'yan ta'adda suke magani. Amma babban ɗan ta'adda kan sai bindiga. Fa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Saboda haka ku yi musu tanadi na ƙarfi. Ƙarfin nan manzon Allah da kai ne ya fassara shi, ala innal quwwata ar-ramyu. Ƙarfi harbi ya ƙarfi. Bindiga. Ku tanadi bindiga. Na sha faɗi cewa ko gidanka za ka sai suwa, ya kamata ka sai suwa ka mallaki bindiga. In kuna ganin nan kuna zaune lafiya, wallahi in kuka ji matsalar da wasu wurare suke ciki sai ku yi musu hawaye. Yanzu muna tare da mutanen wani gari can cikin Zamfara da aka ce Banga. Banga garuruwa ne sun tashi. Akwai ɗan daji, akwai ɗan jibdago, Jimrawa, akwai ɗan kaɗe ko? Dogon Kaɗe. Garuruwa na sun tashi waɗanga gaba ɗaya. Yanzu muna tare da waɗanda suke mutanen Banga ne, can cikin ainihin Zamfara, yankin Ƙaura, inda kuka ji ana labarin cewa an yanke mutum 35. Yankan rago aka yi masu. Limamin su yana nan, malam bismillah, ku ji limamin, ku dubi limamin garin. Cikin waɗanda aka yanke, ɗaya biyar nashi an ka yanke. Ɗaya biyar nashi an ka yanke. Wannan da wannan kowannensu babu, wancan an yanke mai wa, wanga an yanke mai ɗa. Sannan garin, kun sani da an kai ma garin, ‘yan ta'adda kwano suka hau sama duk sun ka kware kwanan garin. Sannan duk abincin da a garin sun kunna mai wuta. Kamar dai da ka san an zo garin kafurai an kai musu yaƙi, an ci gari. A ɓalle kwano, a ƙone duk abin da aka samu. Wannan bala'i ba ƙaramin bala'i ne muke cikin shi ba. To yanzu waɗanda a cikin wagga matsalar sai an ce musu ku yi tanadin bindiga. Malam Murtala ce ka sai da rabin gidanka, in gidanka babba ne, ka sai da rabi, ka sai bindiga ka zauna cikin rabi.
To da a zo a yanzu su garin nasu mi an umarni ne gare su? Babu wanda adda gida yanzu, ba su koma garin wa. Garin wa ba su koma ciki ne. Ko yi haƙuri. Yanzu kun ga limamin. Liman, kana ɗaya mun ɗan bayani kaɗan game da matsalar. Duk da gani bai yi sosai akan wagga matsalar ce, ba wani abu ba.
Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabbas, wanda imamu ya faɗi ya ma rage, don ana faɗi abin bai sauraruwa. Duk wani nau'i wanda ake wa bawa shi walakanta a dan gidan duniya mun gan shi. Daidai da shekarar mu 13 muna cikin wanga bala'i. Tabbas, wallahi ƙasar mu muna ɗaya daga cikin mawadatan yankin mu. Amma yanzu mun koma ba mu da komi sai Allah. ‘Yan uwa musulmi, an faɗa mana duk duka bai wuce sati 2 ba, ƙarfe 2 na dare suka faɗa mana, sai dai ka je kawai ana ta ƙuna gidaje, in kan rugo da gudu ga masu kashi da bindiga. Ƙarshe suka tattara al'umma, suka ɗauki mutum 53, kuma suka yaudari al'umma suka ce a biya su kuɗin fansa. Duk ƙoƙarin da aka yi an yi, kuma sun anshi miliyan 30, suka ce sai an ƙaro 20, aka ƙara 20, suka anshi miliyan 50. Ƙarshe suka sako mutum 18, 18 suka sako, sauran 35 sai suka umarci suka jera su tamkar dabbobi. Kai ka an shuƙa ka yanke ɗan uwanka, wannan shi an shuƙa shi yanke ɗan uwa ne, wannan shi an shuƙa shi yanke ɗan uwa ne, haka suka tafi. Sai ƙarshe mutum huɗu Allah ya ba zarontaka ciki suka ce sai dai ƙiyama ta tsaya, in dai har sai mun yanke wani to ƙiyama ta tsaya yanzu. Suka ɗaga bindiga suka harbe waɗannan bayan Allah. Ina ɗaya daga cikin limamai na jihar Zamfara, ni Liman Muhammadu Sani na garin Banga. Bayan sai mu daga bala'i suka zo gidana, shinkafa buhu 86 na shan sherar da nake so in sai da, in sai taki, in sai maganin heshi. Yan uwa musulmi duka suka banka mashi wata suturan nan ma, wallahi je aka ba mu ita sadaka muka samu. Shine muke neman taimako ga duk wanda mai girma a doka Allah kore ma, muna buƙatar abinci, sadaka, abin da duk ya sauka don Allah ku taimaka mana saboda girman Allah fi sabilillah.
Yanzu ku dubi nan Dange, an ce da hanya kana ganin masu gudun hijira ga sunan da ɗiya da mata da yara suna yawa garin Dange. Abin ba wai wuri guda ba ne ba. Waɗanga shugabanni, in ba ku iya mulkin ga, ya kamata ku aje shi. To wai in dai ya kasance haka, to wai mi a amfanin gwamnati in abu ya zama haka? Mi amfanin gwamnati? A zo a tadda gari gaba ɗai, a kama mutane a yanka guda-guda, yanke mutum 35 cikin gari guda. Wanga bawan Allah ɗiya ne guda biyar duk an yanke. Kun san haka nan bara ya kai shekara sadda an ka je cikin garin abin nan, Mada. An ka yanke limamin garin Mada, Malam Hassan. Malam Hassan. Cikin garin Mada. Bayan sun kwashi mutane suka yanke limamin. To wannan ga irin bala'i ina za ana da shi? Yanzu haka za mu zama, haka kuka so mu zauna a yi ta biyan mu ana kashewa? Buƙatar da kuka yi da mu kenan. Wanga tashin hankali ku duba hatun da lokacin Jonathan ya zo lokacin Buhari, gashi lokacin Tinubu, gashi na abin ya ƙi ci ya ƙi ci, kuma abin kullum kamar ƙaruwa yake yi.
Wanga abin ya ba siyasa bace ba. Musiba ce kawai. Ai inda musulunci yake anan abin yake kamari yayi. Ba arewa ce ba, ita ce aka so a kare. Ba su komi. Sannan ana magana manyan arewa hakatin banza na, ba manya ba ne, arewa ba ta da kowa. Babu manyan arewa, 'yan iska ɗaya akwai. To an manyan arewa ba mutanen banza. A ƙyale ana muna cin kashin kaji haka. Ana wulaƙantar da mu, ana yanka 'ya'ya, ana yanka mata, ana ƙone garuruwa, a sa magari wuta, a tare mota, a kashe waɗanda a ciki, a kwashi mutane cikin sabron gada ruwa a yi daji da su. Yanzu ba da duk ruwan da aka yi mahi yawa sun ce ga kansu suke karewa. Suna cikin daji da mareci ya sun yi cikin daji, su sha sabro, su sha ruwa, su sha komi da garuruwansu ba su zaunawa gare su. Kadi yadda Zamfara ta koma kamar ta buka, kamar yadda ka san garin arna. Wanga wulaƙancin ya yi yawa. Muna roƙon Allah ya kawo muna mafita. Allah, masu hannu a cikin wannan al'amari, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka masu hannu cikin al'amarin ga Allah ka tozarta su. Allah ka kunyata su. Allah ka kaskantar da su. Allah ka saukar da bala'i da musiba a kansu. Duk inda bala'i yake Allah muna roƙonka Allah ka ɗauko shi ka kawo shi ga maƙiyanka. Masu son su ga baya gare mu, Allah ka gwada muna baya gare su. Allah ka gwada muna ƙarshen su. Allah duk abin da sun ka tara wanda yake jine nan mutane na, Allah ka wace abin da sun ka tara. Bayan Allah musiba ga ta yi yawa. Waɗanga bayan Allah idan aka gama sallah kowa ya yi ƙoƙari ya taimaka masu. Ba mu saba haka ba, amma wagga ta zan dole. Wagga dole ta. Don mutumin da ya baro, ba a bacewa ya baro gidan don babu gidan. Ba wai lokacin komawa akwai ba. Yanzu dai a samu dai abin da za a ɗan ci kawai a samu inda an kalabe. Ba sai ka baro gida ba haka magana komawa gida, babu gidan. An rosa, an kashe gidajen. Abinci an ƙone. To inda mutum ya kai duk da muhalli ba ya da. Kuma garuruwan da Zamfara waɗanda a cikin wanga suna nan da yawa. Su waɗanga da a kusa gare su ne suka faɗa mu. Akwai wani wane da mai biredi wanda an ka ɗauka? A? Alhaji Mutari mai biredi. Shi ne yake Gusau ko? A? Buredin Alfijir. Oh, yana da gidan biredi nan. To shi ma an ɗauke shi, sun sake shi? Miliyan 30. Ka duba a gani. Ka ji ga bala'i. Ha? Miliyan. Wasu sun ce 30, wasu ce 40. Da miliyan 70, wasu sun ce 70.
Miliyan 30 da mashin biyu.
To, kuɗin dai sun tafi, miliyan 30 da mashin biyu, ai kuɗi sun tafi.